Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata soyayyar kashi na 25. Juyowa ta ta fuskanci mahaifiyar Fatima. Tun daga lokacin kam ban sake tunanin asiri na zai iya tonuwa ba. Ashe ta lalace Allah ya yi mini. Akwai ranar tona asiri na. Ina mai sake gama ku da girman Allah, ku yafe min domin na cutar da ku ba kaɗan ba. Alhakin ku kaɗai ne ba zai bar ni ba in zauna lafiya. Magana ta ta ƙarshe da zan faɗa ita ce na shiga ƙungiyar asiri domin ni ce sanadin mutuwar Fatima. Kwaɗayin abin duniya ne ya kai ni ya baro ni kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da ta fito daga bakunan mutanen da ke falon, musamman ma mahaifan Fatima da suka daskare tsabar tashin hankali. Alkamis ko kuka yake yi tamkar ƙaramin yaro jin irin abubuwan da mahaifiyar shi ɗin ta aikata. Umar kuwa miƙewa yayi yana neman mabigi domin kuwa ji yake ma babu abin da zai hana shi karya kafar kwadaga. Da ƙyar mahaifin Fatima ya yi nasarar hakan, ya yi nasarar hana shi da ya yi nasarar hana shi. Amma kwadaga, kin cuce mu, kin yi mana abin da har mu koma ga mahaliccinmu ba za mu taɓa mantawa ba da ke. Kin ɗauke mana farin cikin mu, kin kuma raba mu da ɗiyar mu tun kafin ta buɗe ido ma ta ga mahaifiyar tata. Allah ma ba zai taɓa barin ki ba. Inna Habiba ce ta faɗa, hawaye na bin fuskarta. Mahaifiyar Fatima kuwa ta ma kasa magana, sai hawaye da ke kai komo a cikin fuskarta. Jauro kuwa tsabar mamaki ne ya lulluɓe shi. Ashe ba ɗiyarta ba ce ta bashi ita ma sato ta tai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwadaga, kin cuce ni, kin faɗa mani ƙarya, alhalin kuma kin san ɗiyar nan sato ta kikai. Ashe ba ɗiyarki bace ba. Shikenan Fatima, za ki koma gurin iyayenki, mu kuma kin bar mu har abada. Allah ya isa tsakaninmu da ke kwadaga. Mahaifiyar Fatima ce ta faɗa. Fatima ba za ta taɓa barin ku ba domin kun riƙe Fatima riƙo na tsakani da Allah. Ba ku da laifi ko alama a cikin wannan al'amarin. Har yanzu Fatima a matsayin ‘'yarku take. Inna Habiba ce ta faɗa haka. Alkamis kuwa hawayen fuskar shi ne ya share tare da kuma kallon mahaifiyar tashi. Babu yanda na iya, ke ce mahaifiyata, domin kuwa komai kika zama ba zan guje ki ba, amma baki kyauta mani ba. Kin tarwatsa rayuwata, kin bar mani abin faɗa, kin kasa bani tarbiyya da ta kuma dace da ni. Ban san komai ba sai neman mata da shaye-shaye. Baki kyauta min ba. Kukan da ya ci ƙarfin shi ne ya tilasta mashi kasa ƙarasa maganar. Duk wanda ke gurin sai da tausayin Alkamis ya kama shi, domin har ga Allah sun san kwadaga ita ce wadda kuma ta lalata shi ɗin. Shi ya sanya aka ce ka nemar ma yaranka uwa ta gari tun kafin su zo duniya. To alhamdulillahi, komai ya daidai ya daidaita. A yau ne kuma za ni bar jikin ‘yar uwata Fatima, iyayena da ‘yan uwana su yi wata rana. Fatima na gama magana suka ga ta yi wata irin atishawa, barci ya ɗauke ta. Da ido suka bi ta cike da mamaki. Malam, dama na san fatalwar marigayiya Fatima ce a jikinta tun lokacin da ta zo gidanmu. Inna Habiba ta faɗa haka. Murmushi mahaifin Fatima ɗin yayi tare da kallon Inna Habiba ɗin. A musulunce babu fatalwa, duk camfi ne na Malam Bahaushe. Domin abin da musulunci ya koya mana shine in mutum ya mutu to aljanin da ke jikin shi shine zai rinƙa yin siffar shi yana zo ma mutane yana kuma ce masu shine wanci da ya mutu. Shi ya sanya ake so ko ruwan wankan gawa kada a bari ba tare da an zubar da shi ba, an wanke wurin, domin ana amfani da shi wurin aikata ba daidai ba. Sun aminta da zancen malam ɗin nan. Umar kuma ya dubi Alkamis, ka ba mu takardar ‘'yar uwarmu domin zaman ka da ita ya zo ƙarshe. Alkamis ko ji yayi ma tamkar an watsa mashi ruwan tafasasshiyar darma a zuciya. Ba zan iya rabuwa da Fatima ba ko da za a datse numfashina, za a datse numfashin shi daga gangar jikin shi. Ihu kwadaga ta fara kurmawa tana faɗar ga su nan za su kashe ta, ta tona masa asiri. Ganin tana kuma ƙoƙarin barin gida a guje ya saka Alkamis kama ta, ya saka ɗaki ya kulle. Alhaji, ga Fatima nan ta dawo hannunku kuma, dan Allah ku kula mana da rayuwarta. Mu za mu koma rigar mu sai wata rana Fatima. Jauro ne ya faɗa tamkar zai zubar da hawaye. Kun yi mana halacci domin ka kun riƙi Fatima da zuciya ɗaya, don haka ba za mu bar ku ku tafi ba za mu bar ku tafi ba. Tashi za ku yi mu je gidan, in kuka kwana biyu sai ku wuce. Haka suka miƙe suka bar Alkamis nan yana ta zubar da hawaye. Har sun kai bakin ƙofa Inna Habiba ta jiyo ta kalli Alkamis ɗin. Ka biyo mu da takardar Fatima. Tana gama maganar suka fice daga gidan.
Al'amarin su Jidda kuwa, share hawayenta ta yi a fuskarta tare da ci gaba da basu labarin. Abinda na haifa ba komai bane face ɗiya mace, amma gurguwa ce wadda kuma gurguntarta ta tsananta, ko tafiya ma ba za ta iya yi ba. Murna ce ta koma ciki, domin har ga Allah ba za ni yadda in reni gurguwa a matsayin ɗiyata ba. Da farko Yazid bai nuna mani ya damu ba, sai da na zaunar da shi nike ce mashi mu samu mafita, kada mu bari ɗiyar nan ta girma. Da farko bai fahimci abin da nake nufi ba, sai da na zauna na yi mashi dalla-dalla. A firgice ya dube ni, "Jidda, ɗiyar tamu za mu kashe saboda Allah ya yi ta a gurguwa?" Kwarai ma kuwa, ko so kake yi ta girma a riƙa kiran mu da uwayen gurguwa, duk inda muka fita a riƙa nuna mu. Jidda, ba za ni iya kashe ɗiyata ba, ke ma ki ma bar wannan maganar, ni duk yadda ma take ina son ta. Yana gama maganar ficewa ya bar ni a ɗakin. A lokacin ban damu ba, domin ko suna ba a mayi ba, haka iya ta zo ta ga jinjira tana ta murna. Mahaifiyata kuwa da ta ga gurguwa ce ko ɗaukar ta ma ba ta yi ba. Wannan abu shi ya ƙara tunzura ni akan in kashe ta, tunda dai har na ma kusa, har ma na kusa da ni zai iya ƙyamatar ta, to ina ga kuma na waje kuma. Huɗu ba Yazid ɗin ya yi mata yarinyar da sunan Iya, wato Lubabatu, muna kiranta Baby. Ana gama hidimar suna kuma na ci gaba da takura ma Yazid ɗin game da maganar baby ɗin, domin yanzu tana da watanni 5. Ba ni so a ce tana ƙara girma ba tare da mun aika da ita inda ba a dawowa. Zuciya ba ta da ƙashi, lokaci ɗaya Yazid ɗin ya aminta da magana ta, domin a tunaninmu ko da ta mutu ma za mu haifi wasu yaran. Don haka guba muka zuba mata a cikin madarar jarirai muka ba ta ta sha. A gabanmu ta rinka harbe-harbe, tana kuka tana rirriƙe ni har rai ya yi halin shi. Kukan da ya ci ƙarfin Jidda ne ya saka ta dakata da labarin. Yanzu malam, idan muka ce za mu ɗauki fansar mu akan mutanen nan mun yi laifi? Bebi da kuma Hafsa ne suka faɗa a tare. Tabbas an yi maku zalunci mafi muni, ashe lalacewar al'ummar mu har ta kai ga iyaye su iya kashe ɗiyarsu domin gudun wai kada a ce sun haifi gurguwa. Mutum nawa ke neman haihuwar ma ido rufe, Allah bai ba su ba, wasu ko gurguwar ma aka ba su murna suke. Sai ku da Allah ya azurta da ita ko kashe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jidda, me yasa ya kika yi min haka? Dama ke ce kika kashe Hafsa? Jidda, kun cuce ni, kin jefa ni a cikin bala'i, kin kai ni kin baro ni. Yazid ya faɗa yana kuka tamkar ƙaramin yaro. Kai ka cuci kanka Yazid, da ka tsaya ka biye ma mace, gashi nan ta jefa ku cikin musiba, wadda in kuka yi ma wasa ba ku tuba ba, kuka mutu za ku game da Ubangiji. Ya ku waɗannan halittu, ku sani mu da ku duk Allah ne ya halicce mu. Ku yi haƙuri domin mu ma Allah yana haƙuri da mu. Ku bar waɗannan da suka mutu su samu salama a cikin kaburburansu, domin ku ba komai ba ne face aljinnu. Girgiza kai suka yi tare da furta, mun haƙura, amma akwai wani albishir da za mu yi wa Yazid da kuma Jidda ɗin. Shine ba za ku sake haihuwa ba har abada, domin mun ɗauke mahaifar Jidda. Yazid kuma mun lalata ƙwayoyin haihuwar shi. Yanzu za ku rayu ne ba tare da samun ko gurguwar ba da kuka rena a baya. Na shiga uku, na cuci kaina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, kin cuce ni, kin saka ni a hanyar banza, kin cuci rayuwata. Yazid kuwa daskarewa ya kuma kasa koda ɗaga ɗan yatsan shi ne. Na halittun suka ɓace, ya rage daga malam sai kuma mahaifin Jidda ɗin da kuma Yazid. Kin gani ko Jidda, yanzu wa gari ya waye mawa, kin ɓoye, kin biye wa mahaifiyarki, gashi nan ta kai ki ta baro ki. Tun baya abin da nake guje maki kenan, amma kika riƙa fatali da magana ta. Ita duniyar nan fa dama duk abin da ka shuka shi zaka girba. Wannan ya zama darasi ne a gare ku. Ku sani kun kuma tafka babban kuskure, amma lokacin tuba bai ƙure muku ba. Za ku iya tuba, ku ji tsoron Allah, ku dakatar da duk wani shirme. Ke kuma mahaifiyar Fatima, ke kuma mahaifiyar Jidda, ki ji tsoron Allah, ki daina abin da kike tun kafin ma ƙasa ta rufe miki ido. Nan yi masu nasiha mai ratsa jiki kafin ya tafi. Miƙewa Yazid ya tare da duban Jidda. Jidda, bani da abin da zan iya ce maki, domin laifi ne nima da nawa sakacin, don haka ki je, na sake ki saki ɗaya. Ficewa ya daga gidan, zuciyar shi na wata irin suya. Jidda kuwa miƙewa ta yi tare da ƙwala wata irin kururuwa, ta yanke jikinta ta faɗi a ƙasa. A rikice mahaifiyarta ta yi kanta tana kuka. Malam, ka taimake ni kada ‘yata ta mutu.
Wani kallo na zaki gane kuranki ne ya watsa mata ba tare da kuma ya ce komai ba. Ya fice mata daga ma gidan. Tunda Jidda ta farfaɗo babu abin take sai kuka. Ta ƙi ci, ta ƙi cin komai, ta ƙi jin magana ma sai ta zama dole take yin ta ma. Mutane kuwa wuni suka yi suka samu abin suka oke. Mutane kuwa tuni suka samu abin faɗa cewa Jidda ta kashe ɗiyarta lokaci ɗaya. Unguwa ta haɗe da labarin kowa da irin abin da yake faɗa. Mahaifiyar Jidda ta yi nadamar aikata duk wani abu da ta yi a baya, wata kuma irin nadama ce ta shige ta domin kuwa ta ma gama ta ma ta domin kuwa ta gane duniya ba matabbata ba ce ba. Yazid kuwa kai tsaye gidan iyayen ya wuce, yana zuwa faɗawa ya yi saman gadonta tare da sakin kuka mai tsuma zuciya. Yazidun, lafiyarka? Lafiyarka kuwa zaka faɗo man gida ko sallama babu ka wani kuma ga kuma wani abu ya samu jika na, ko wani abu ne ya samu jika na. Kasa magana yayi sai ma tura kan shi da yayi a cikin filo. Ɗago jajayen idanuwan shi yayi. Iya Jidda na saka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yazid, lafiyarka kuwa zaka saki Jidda kuna zaman ku lafiya? Kuma in dai matsalar da ke damun ku ne kayi haƙuri mana, komai ya kusa zuwa ƙarshe ai. Abin da ta haifa ya rasu. Iya, ina mai roƙonki da kada ki takura mani akan sai na faɗa maki dalili. Sallallami iya ta hauyi cike kuma da damuwar wannan al'amarin, amma koma me dai a yanzu ta ƙyale shi ne domin ta lura bai san maganar da ta danganci Jidda ɗin. Yazid kuwa Allah ne kaɗai ya san yadda zuciyar shi take mashi ƙuna, ba don son ran shi ba ya saki Jidda, babu kuma yadda zai yi, amma Allah ne kaɗai ya san yadda yake ji. Ya ɓoye ma iya gaskiya ne, domin in har ta ji ma abin da ya faru, shi ya san ma ya rabu da Jidda kenan har abada, ba za ta bari ya sake auren ta ba. Haka rayuwa ta riƙa tafiya, yau da daɗi gobe babu daɗi. Jidda ta yi baki ita ta fita. Jidda ta yi baƙi ta fita hayyacinta babu oke ta yi baƙi ta fita hayyacinta, babu wanda ke zuwa neman aurenta. Ga mahaifinta da ya dawo cikin hayyacin shi wurin dangin shi ya nufa. Mahaifiyarta ta yi kukan fili da na ɓoye domin ta san komai ya faru, ita ce silarsa. Hatta abin da za su ci wahala ma yake musu yanzu. Dole mahaifiyar Jidda ɗin ta fara sana'ar wainar gero da safe ita suke kuma ci har da rana ma. Sauran kuɗin kuma a auno gero a samu abin da kuma aka ci a da rana. Ta fannin Yazid kuwa ma rayuwa ta yi mashi kunci, ya rasa mata aure domin duk wanda ya je neman kamar abin asiri sai an fara magana sai magana ta zo ta wargaje. Bangare ɗaya kuma ga soyayyar Jidda da ke addabar shi, ya kasa cire ta a cikin ran shi, don haka yau alƙawali ya ɗauka zai je domin ya ga halin da take a ciki. Tun da ya shigo unguwar yake jin gaban shi yana faɗuwa, natsuwar shi ya tattaro tare da kuma tsaya a ƙofar gidan su Jidda. Zaune suke ita da mahaifiyarta suna gyara geron da za su yi wainar gobe. Yaro ne ya shigo ya ce ana sallama da Jidda. Ka ce ba ta nan, Jidda ta faɗa. Jidda ba a haka, kamata ya yi ki fita ki ga waye ke kira. Kai ka ce ga ta nan fitowa kaji. Ba don Jidda ta so ba kam sai don matsawar da mahaifiyarta ta yi mata. Haka ta fita jiki a sanye tun daga zauri ta jiyo kamshin turaren shi, kamshin da ko cikin dubu ta san wannan kamshin Yazid ne. Hawaye ta ji sun cika mata ido, tana fitowa ta gan shi, shine ta ji kuma ta ji kafafuwanta sun kasa ɗaukar ta. Dole ta tsugunna tare da fashiya da kuka. Ganin irin kukan take yi ne ya yi tamkar ma ya ji kamar an soke shi da kibiya, matsowa ya kusa da ita. Baki ji daɗin gani na ba ne ba ko Jidda? Ki daina kuka idan ba kya son gani na. Zan tafi amma ki daina kukan nan domin yana ƙona min zuciya. Kada ka tafi dan Allah Yazid, kada ka tafi ka bar ni. Ka yafe min, ba zan iya ci gaba da rayuwa ba in babu kai. Har cikin zuciyar shi ya ji daɗin abin da Jidda ɗin ta faɗa, domin kuwa soyayyarta na nan cikin zuciyar shi. Kuskure ne dai sun riga da sun yi shi, sai dai addu'a Ubangiji ya gafarta masu. Jidda, na dawo ne gurinki ba da wasa ba, domin kuwa na dawo ne in maida ki ɗakin ki mu gyara kuskuren mu da muka tafka. Yazid, ka yafe min ko da zan samu salama cikin raina. Jidda, na yafe maki, ki daina dawo da kuma abin da ya riga da ya wuce baya. Gidan suka shiga ya kuma gaisa da mahaifiyar Jidda ɗin ta sanar da ita ƙudurin shi na mayar da matar shi. Da ƙyar dangin mahaifin Jidda ɗin suka amince ya dawo gida, domin kuwa sun ce ba za su bari Mariya ta kashe masu ɗan uwa ba, tunda dai ya dawo cikin hayyacin shi dole ne kuma ya ƙara aure. Jin zai mata kishiya ba ƙaramin kuka te ba, cike kuma da nadamar abin ta aikata. Tana ji tana gani haka dai aka ɗaura auren mahaifin Jidda tare da na Jidda.
A ranar Jidda ba ta tare gidansu na ainihi da suka baro, domin kuwa yanzu gida ya gyaru tun da dai sun gano matsalar su. Mahaifiyar Jidda kam tana ji tana gani. Aka kawo mata amarya, dole dai ta yi haƙuri da ita, domin kuwa ta lura tsaf zai iya sakinta tun da dai asiri ya riga da ya warware. Haka kuma ta ci gaba dai da zaman haƙuri tare da yin istighfari. Jidda kuwa zaman lafiya suke yi da Yazid tamkar babu wani abu da ya taɓa ma faruwa a tsakankanin su. Abu ɗaya ne ke damun su, bai wuci rashin haihuwa ba.